Ɗaya daga cikin shugabannin Afirka a baya, Jimmy Carter, yake cewa duk inda kaga an zaɓi mutumin banza a siyasa, to mutanen kirki ne suka zaɓe shi. Ya ce inda mutanen kirki za su je su yi zaɓe kuma ya zama suna da hannu wajen tsaye da ɗan takara, da za a sa mutumin banza? Da irinsu za su sa. Amma da suka ƙi, sai 'yan banza suka kawo ɗan banza. Don haka wa ya zaɓe shi? Mutanen kirki ne suka zaɓe shi. Don haka ya kamata ku shiga cikin jam'iyyu tun daga farko ne. Magana da ake akan in an zo zaɓen Najeriya, yadda ake kashe kuɗi akan delegates tun daga farko, idan ku ne delegates ɗin, za ku ce a baku kuɗi kafin ku zaɓi mutum? Za a kulle ku a ƙofa kafin a yi zaɓe? Amma mun ce muku wajibi ne, kar ku bari wai sai an zo zaɓe a ce ka je ka yanki kati. A'a, katin jam'iyya, kowace jam'iyya ku je ku yi kaka gida a cikin kowace jam'iyya. A ko ina akwai mutanen kirki, kuma ku zaɓo irin mutanen kirkin, sai zama tun farko ma in ana.